Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 22. Mahaifin Mardiya bai ji daɗin halin ko in kula da Hamza ya nuna akan yarsu ba, amma dai ya danne, tunda yaran zamani ba a cika alwashi a kansu ba. Kana ƙoƙarin kare musu haƙƙi, su kuma suna ƙoƙarin tozarta kansu. Ba don haka ba da tsaf zai ce Hamza ya sakar masa ya. Tunda sun riga sun yarda da komai da ta faɗa na hana cefane da yake yi. Kawai don ka a ce sun biye wa nasu ne shi sa suka ƙyale shi. Wa irin karen nan suka nuna. Amma na ciccijewa da Hamza yake yi ya ƙara tabbatar da zarginsa a kansa. Baba, shi kenan zan iya wucewa? Hamza ya katse masa tunani. Ya ce, "A'a, ina zuwa." Ya ɗaga murya ya kwala Mardiya kira, wacce take zaune a ɗaki ta yi tsoro-tsoro tana jiran yadda za a yi. Ta fannin cin abinci mai kyau ne kawai take jin daɗin zaman gidansu. Amma fannin makwanci tana takura. Ta saba kwana a gadonta mai katuwar katifa ko kuma gadon Hamza. Yanzu ta zo tana kwana akan tabarma da zanin gado. Ta yi ciwon jiki har ta gaji. Kuma tsakani da Allah tana kewar Hamza. Saboda bayan ta gama laulayin sai cikin yake haddasa mata sha'awa sosai. Uwa uba ita ba ta daina son Hamza ba. Halinsa ne kawai ta tsana ba shi ba. Don kowane zaman da ta yi a gida na wata ɗaya sai da yayanta ya ce zai je ya ɗauki mataki. Ita ce ta ce ta hana, idan dai dan ita ne ta yafe. Babanta ya ce tunda ita ce mai zama don haka su rabu da ita, ita da mijinta. To daga baya kuma sai babar ta lura hankalinta ya karkata akan komawa gidansa. Shi ne ta sa baban ya kira Hamza ya zo a wacce za a yi, idan za ta koma ta koma, tunda ita ta ga za ta iya. Mardiya ta karasa zauren gidan da baban nata ke zaune da Hamza, ya sha wankan shaddarsa mai sauƙin kuɗi sai ƙamshin turare yake yi. Sai dai sam bata ga annuri da zumuɗin ganinta a fuskarsa ba. Hakan ya sanya mata jiki. Ta tuna da yadda yake washe baki idan ya zo zance. Wai me yasa maza suke haka ne? Kafin su samu mace sai su ta ririta ta. Amma da ta zo hannu shikenan sai su rikida kamar wasu wahainiya. Baba gani. Ta faɗa bayan ta zauna ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Ga mijinki nan, sai ku tattauna ku tsayar da ranar da zaki koma ɗakinki." Ta sake sunkuyar da kai, baba ya tashi yana cewa, "Hamza, shikenan, idan kun gama za ka iya tafiya, Allah ya rufa asiri." Hamza ya amsa da amin, ya mai da dubansa ga wayarsa yana karanta saƙon da Farida ta turo masa daidai lokacin. Ganin sam hankalinsa baya kanta ya sa ranta ya ɓaci. Amma ya za ta yi? Ita take son komawa, don haka sai ta ce, "Hamza, yaushe zan koma?" Bai kalle ta ba ya ce, "Ranar da kika yi ra'ayi. Ni da za a bi shawara ta ma da kin yi zaman ki kawai, idan kika haihu sai ki koma in kika yi 40." Ta haɗi yawon baƙin ciki ta ma kasa magana har sai da ya ce, "Hakan ya fi ko?" Ta ce, "Wai dan Allah Hamza, me ne maka?" Ya ce, "Na saki min wani abu ne? Matata kawai kika yi wasata, wannan tsakaninku ne ai." Ta ce, "Ni ba wannan ba, wannan abin da kake min fa wulaƙanci ne. Me ne maka da zafi haka? Duk ina alƙawarin da kama na dawamar farin ciki." Sai ku ya sake haɗe fuska ya ce, "Kin ga bana son ƙananan maganganu fa Mardiya. Idan fa kin ga zaman nan ba zai yiwu ba, to kawai ki buɗe baki ki bayan na sallame ki. Mata na ma sun ishe ni rayuwa wallahi." Takaice sake rufe ta, tabbas yanzu ta yarda da zaɓen tumin da ta yi. Hamza ba miji ba ne, amma tunaninta yanzu idan Hamza ya sake ta da ciki, sai fa idan ta yi ɗan da za ta haifa sannan za ta yi wani auren. Ba ta jin za ta iya wannan dogon zaman ba a gidan miji ba. Da haka za ta jure komai zuwa sanda za ta haifa ta yaye. Daga nan sai ta sa ya sake ta ko ta tsiya ko ta arziki. Ya ce, "Me kika yanke? Za ki tsaya sai kin haihu ɗin ko kuma kawai kin magaji da zama?" Ta ce, "Ni ba sai na haihu a gida ba. An jima da dare kawai ka zo ka ɗauke ni zan koma." Ya ce, "To yanzu na ɗauke ki kamar yaya? Ni da ba mota ba, ko a kaina zan ɗora ki?" Ta ce, "Babur ɗin kafa." Ya ce, "Ba zai ɗauki wannan ƙatuwar akwatin da kika ɗauka ba." Mardiya kenan. Hannu za ki nuna zuciya. Wai kika aiko ƴan uwanki suka loda miki kayan sawa a babbar akwati. Ke ga mai zuciya. To wanda suka zo suka ɗibi kayan su ya dace ki gayyato su mai da ke. Ni fa na daina jiga babur ɗina kaya. Ta ce, "To ka ba da kuɗin a Daidaita Sahu." Ya ce, "Ba ni da ko sisi fa." Ya dace yana cewa, "Sai kin ƙara so ɗin." Bai jira amsar ta ba ya fice yana ɗaga wayar Farida da faɗin, "Hello babe." Mardiya ta daskare a wajen. Hawaye sako mata ta share tana jin ɗaci a zuciyarta. Idan kafin auren su ne wani ya ce mata Hamza zai iya mata wani abubuwan da yake mata a yanzu, za ta kira shi da mahasadi. Saboda ganin take tafi kowa dace mijin aure. A shirye ba a gane macito sai miya ta ƙare. Tabbas Hamza ya bata mamaki, ya mata bazata. Da daddare haka ta koma ita kaɗai. Mai sau yana sauke ta sai ta ga Hamza zaune a ƙofar gida yana waya. Ta yi zaton zai zo ya tare ta ya biya kuɗin. Sai ta ga ma juya baya ya ci gaba da wayar da yake kamar bai ganta ba. Da haka ita ma sai ta shige cikin gidan bata kula shi ba. A can ƙasan makoshinta ta yi sallama, da haka mutanen gidan ba su ji ba balantana su amsa mata. Bata kula kowa ba, haka su ma ba wanda ya kula ta. Tun tana tsaye tana jiran ya zo ya buɗe mata ƙofa har ta gaji ta zauna akan akwatinta. Ta kusa minti 20 sannan Hamza ya shigo gidan. Jefa mata makullin da ya ne ya ba ta tabbacin yana sanar da cewa ta riga ta shigo, jiran shi take yi. Ita dai a wannan karan ta yi alƙawarin jure wulaƙancinsa. Tunda da ya riga da ya cuce ta ya ƙunsa mata ciki. Amma bari dai ta haihu ta yayi zai ga ikon Allah. Babu laifi Hamza yana mata cefane saboda ya fara jin tausayin cikin jikinta.
Daɗin daɗawa, idan tambaye shi kuɗin cefane ce babu, sai ya ga tana kuka. A maimakon tsiwa da nuna masa bai isa ba, shi sa yake ɗan jin tausayinta, yake ɗan rangwanta mata. A wannan karan bata ma ga fuskar cewa za ta shiga cikin Sauda ba. Tunda ta riga ta san abin da ta aikata musu a baya, ba zai sake karɓar ta ba. Haka take ta haƙuri da rayuwa har Allah ya sauke ta lafiya. Mardiya ta haifi ɗanta namiji, Hamza ya zuba wulaƙanci saransa a haihuwar nan. Dan taron suna cewa ba za a yi masa ba saboda ba shi da hali. Ya dai baiwa Sahura kuɗi ta siyo kayan jariri kala biyar da kuma atamfar mai jego. Hakan sosai ya bakanta wa Mardiya rai saboda ya bawa kishiya siyayyar kayanta. Ƙarshe dai yan uwanta suka ce ba za su yarda ba, dole sai an yi taron suna. Ya ce to shi ba a gidansa ba, suka tafi da Mardiya gida suna ta tsinewa Hamza. Ita ko ta ci kuka ta gode wa Allah, haka ta yi ta zama wankan gida, duk sati sai ya zo. Amma haka zai zo ya tashi bai riƙo komai ba. Ko famfas bai taɓa siya wa yaron ba. Idan aka yi yunƙurin ƙwatar mata ‘yanci sai ta ce a rabu da shi, sai ma ta ɗauki gaba da mutum idan ya fiye zaginsa. Idan aka yi yunƙurin ƙwatar mata ‘yanci sai ta ce a rabu da shi, sai ma ta ɗauki gaba da mutum idan ya fiye zaginsa. Ganin haka sai sa suka zuba mata ido, aka haɗa mata kuɗi aka ce ta ja jari ta fara wata sana'ar. Sai ta zaɓi siyo dilar gwanjo take tallata maƙota da ƙawayenta. Sannan har wanke kayan take yi ta goge ta saka a leda ta yi musu hoto tana tallata a online. Da Allah ya taimake ta sai saka mata albarka a kasuwarta. Ta jingine Hamza a gefe guda tana kula da ɗanta. Gidan Yusuf. Daidai Yusuf ya kai ga rashin nuna kulawa ga matarsa Shamsiya, baya ganin alamun tana damuwa. Sabgar gabanta kawai take yi. Komai na hakinsa tana masa daidai gwargwadon iyawarta. Sannan tana kula da yaran sosai. Idan ka ganta a cikin suna wasa sai ka rantse yayarsu ce. Sun sake da ita sosai, yayin sun ma rage yi masa zancen mahaifiyarsu. Saboda sun samu wata uwar. To shi ma a hankali ya zauna yawa kansa karatun ta nutsu. Yawa kansa faɗa da nasiha. Dama dai Zubaida ce ƙwallafawa rai, to kuma yanzu gashi nan tana can ta yi aure. Ita ma tana cikin aminci ta manta da shi. Shi kuma ya addabi kansa da kewarta. Tana can tana shimfiɗa rayuwar farin cikinta da mijinta. Shi ya iya ba matarsa damar da za su mori rayuwar aure. Kullum sai ya ga status ɗinta tana yaban mijinta da kuranta shi. Ba ma sa ƙasar, a yanzu suna ƙasa ta uku kenan suna gudanar da honeymoon. Kullum ba ta da aiki sai status tana rungume da mijinta. Tun yana jin takaicin abin har ya zo ya rage ji. Sai dai ya murmushi kawai. Tabbas bai da ta samu rayuwar da take so, dole za ta manta da shi. Da haka ya kama kansa ya fara ƙoƙarin jan Shamsiya a jikinsa. Bai wani sha wahala ba domin zaman da suka tuni ta kamu da san shi. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwa ta yi musu daɗi. Suna zaman lafiya, ba shi da wata hanyar kushe ta sai guda ɗaya, wato baya santa. Har yanzu Zubaida ce a zuciyar shi, amma fa a kwance son yake. Tunda yanzu alhamdulillah yana iya ƙoƙarinsa ganin ya manta da ita. A hankali ya rage ganin status ɗinsa, ya dai san lokacin da ta ɗora sanda Najeriya. Tun daga nan kuma bai sake ganin ci gaba da soyayyar tasu ba. Sannan bai ga ta ci gaba da ɗora kasuwancinta ba. Sai zaton duk a cikin amarci ne ko kuma arzikin mijin ne ya wuce ta ci gaba da yin sana'arta. Ashe dai sai tattara ta ya watsar. Wata rana yana shagon shi da daddare kamar almara sai ga kiran Zubaida a wayarsa. Ta wannan layin nasa asali wanda ta yi blocking ɗin shi ta shi a blacklist. Mamakin dalilin kiran ya hana shi ɗauka har sai da wayar ta katse. Kiran ya sake shigowa a karo na biyu. Ya ɗauka yana jin buguwar zuciyarsa tana ƙaruwa. Amma dai ya daure sosai ya sai da kansa suka gaisa. Har ma ya mata Allah ya sanya alkhairin aurenta. Ta amsa da amin kafin ta ce, "Ya yara na suke?" Ya ce, "Suna lafiya, idan na koma gida sai na haɗa ki da su ku gaisa idan kina so." Ta ce, "Gidan Umma?" Ya ce, "Gidan babansu dai." Ta ce, "Kaya aure ne?" Eh, ya bata amsa a taƙaice, saboda sanin da matar wani yake magana bai kamata ya dogon hira da matar wani ba babu dalili. Ta sauke numfashi ta ce, "A shayar za ka iya aure Yusuf? To Allah ya sanya alkhairi." Amin, sai an jima idan na koma gida ba su bacci ba zan haɗa ku. Da sauri ta ce, "Dama so nake na faɗa maka ina son yaran su zo gidana su kwana 2." Ya ɗan yi jim don bai tsammani wannan ɗin ba. Sai ya ce, "Amma kin san suna zuwa makaranta dai ko?" Ta ce, "Na sani, ko ranar Juma'a ne sai su koma Lahadi." Oke kawai ya ce ya katse kira. Ga mamakinsa sai jikinsa ya yi sanyi, sai ji kamar an zare masa laka. Ko da Zubaida za ta buƙaci ganin yaranta, bai yi zaton za ta biyo ta kansa ba. Kuma ya yi mamakin yadda ta kwantar da murya take masa magana, sai ji kamar tana cikin damuwa. To ko me ke damunta? Sai kuma ya istighfari yana ƙoƙarin kauda tunaninta a ransa. Ya kira wa Shamsiya suka fara hira kamar ba a gida ɗaya za su kwana ba. Kafin ya koma gida yaran sun yi bacci. Washe gari da magariba kafin ya fita shago sai ga kiran Zubaida. Ya ɗauka ko magana bai yi ba ya ba wa yaran. Sun daɗe suna hira kafin ta faɗa musu gobe Juma'a za ta aiko a ɗauke su je gidanta. Suka ringa farin ciki kuwa. Shamsiya bata ji komai ba, ta haɗa musu kaya suka je suka yi kwana 2. Aka da su ranar Lahadi da yamma tare da uwar tsaraba da ta yi musu daga honeymoon. A zaton Yusuf shikenan magana ta ƙare, ko da tana son su ƙara gaisa sai dai an kwana 2. Amma ranar Litinin yana ofis sai ga kiranta. Suka gaisa ta ce tana son yin magana da yara ne. Sai ce, "Zama da kina fa da aure. Ba zan so wani ya dinga yi wa matata irin wannan kiran akai-akai babu dalili ba."
Da haka ni ma ba zan iya wani ba. Idan kina son ki dinga gaisa da yaranki, zan baki lambar matata, sai ki dinga kiran tana haɗa ku. Idan da kai nake son gaisa kuma fa? A bazata ya ji tambayar tata, wacce ta bashi mamaki sosai. Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ban gane ba, a wani dalili zaki so ki gaisa da ni?" Ta ce, "Akan kai ne uban 'ya'yana, wanda shi ya fi cancanta na tattauna matsalar yaranmu da shi." Ya ce, "Ni 'ya'yana ba su da wata matsala, idan dan wannan ke so kira ni, zan turo miki lambar matata." Ta ce, "Idan kuma ba shi nake buƙata ba fa? Idan kuma ba shi kaɗai ba ne ba fa?" Ya ce, "Menene? Ina sauraron ki." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Magana tana min nauyin faɗa, mu haɗu online kawai." Tsakiya kawai ya katse kiran. Duk ta dabaibaye shi da kalamanta. Shi kam san bai gane mata ba. Kin kunna data ya wunin ranar, duk da yana son ya ga saƙon da za ta ajiye masa. Haka ya kwana yana nazari. Washe gari da asuba ya kasa jurewa ya kunna data. Saƙon nata kawai da ya gani gabansa ya fara faɗuwa. Ya saka Bluetooth ya kunna voice ɗin. Yana sa ta kallon Shamsiya da ke kan sallaya tana karatun Ƙur'ani. Sai ke ganin kamar za ta jiyo sautin voice ɗin. Zawara ce take magana cikin wata irin murya mai rauni, wacce shi bai san tana da ita ba. "Yusuf, na san zaka kamar ina takura maka ko son shiga rayuwarka. Ba haka ba ne, wallahi abokin shawara nake nema, Yusuf. Wannan auren na san bai min rana ba. Mijina yaudara ta yi. Da farko ya ce min matarsa ɗaya ce, ashe matansa uku. Sannan kuma bai faɗa min shi hariji ba ne. Ka san yanayi na ai. Inda na san haka yake ba zan aure shi ba. Kuma yanzu bayan dawo mu daga honeymoon na masa batun zan koma shagona kan kasuwanci na, ya ce wai shi bai amince ba. Shi bai yarda ne wata sana'a ba. Da farko ma ɗauka abin wasa ne, tunda ban taɓa farkin zai iya hana ni sana'a ba. Amma ya dage ya ce wallahi ba zan sake sayar da komai ba, tunda wai ban rasa ci da sha da sutura ba. Sannan zai dinga bani 50,000 duk wata kuɗin kitso." Kuka ya ƙwace mata a ƙarshen voice ɗin. Ya sake numfashi ya kunna na gaba, inda ta ɗora da faɗin, "Na kai ƙararsa gidanmu, ya nuna wa iyayena ba su isa su juya shi ba. A ƙarshe na ce ya sake ni, ya ce har abada ba zai sake ni ba, dan ya rayu da ni ya aure ni, kuma dole ne na bi dokokinsa. Shi ne na ɗauki fushi na daina nuna masa kulawa. Yanzu haka ya sallami mai aikin gidana. Ya ce tunda ni ma bani da kirki, abin da ya zama dole kawai zai dinga yi mini. Ni nake aikin ƙaton gidan nan fa kullum. Yusuf, na gaji. Ina neman taimakon ka dan Allah. Amma da farko ka yafe min dan Allah. Ka saka a ranka rabuwar mu kaddara ce kawai. A yanzu kai kaɗai nake da shi da zai iya taimaka min." Daidai nan voice ɗin ya yanke, ya yi tsam yana tunanin wannan lamarin. To menene haɗin shi da ita? Kuma da irin taimako zai iya mata? Ya rasa reply ɗin da zai mata, da haka kawai sai ya ajiye wayar ya lula duniyar tunani. A sanye ya ƙarasa shirin shi ya tafi aiki. Har sai da Shamsiya ta gane ba shi da walwala. Da tambaye shi sai ya ce mata babu komai, yanayi ne kawai. Wajen ƙarfe 10 ya kunna datar shi. Bai zato ba sai ga saƙon Zubaida, tunda ya bar tana jiran amsar shi. Amma sai ga ta masa sallama da emoji irin na hawaye, sannan ta rubuta, "Baka amince ba ko? Ba za ka iya taimako na ba. Na san kana so na, ban yi zaton cewa wata mace za ta iya gusar da ni daga zuciyarka cikin ƙanƙanin lokaci ba." Ya tuna irin wulaƙancin da ta dinga yi masa a baya, amma har take iya cewa ya taimake ta. Wato ya da ita mace ko da ba ta son ka, ba ta so ka so wata. Ta fi so kai ta son ta ɗin. Ganin ta online ya sa shi ya mata reply da cewa, "Wani taimako kike so?" Ta masa voice note ta ce, "Amma duka labaran da na baka da halin da nake ciki ba su dame ka ba kenan ko? Tunda na ga baka reply a kansu ba." Ya ce, "Wani ai rayuwar ki ce, kuma ke kika zaɓa haka." Ta ce, "Wallahi ban zaɓa ba, kai ma ka san ba zan taɓa zaɓar rabuwa da sana'ata ba. Inda na san irin wannan auren zan yi kenan, wallahi gara na zauna a gidanka." Zubairu kenan, kina nufin tsananin da ke ciki yanzu har ya kai wanda zaki zaɓi zama da mazinaci? Sai ta tura masa sticker kuka ta ce, "Dan Allah Yusuf, ka yi haƙuri, ka yafe min. Wallahi na san ba za ka aikata ba. Na fi kowa sanin halinka, na san abin da za ka yi da wanda ba za ka yi ba. Kawai sharrin sheɗan ne da yake ta ƙawata min kai ba sa'an aure na ba ne. Gwara na fito na samu wani. Shine abin da ya faru na samu mafita na dogara da ita. Dan Allah ka yafe min." Ya ce, "Ok, wani taimako zan iya baki?" Ta ce, "Dama so nake ka taimake ni. So nake aure na ya mutu dan Allah. Za mu yi kamar muna soyayya da kai, sai na cire password ɗin wayata. Ran da Allah ya sa ya gani, na san dole zai sake ni. Sai mu koma rayuwar aurenmu. Ina son rayuwa da yarana, don Allah ka min wannan taimakon." Yusuf ya sauke numfashi ya ce, "To ki bani kwanaki 3 zan yi tunani." Ta shiga jero masa godiya, ya kashe datar yana ta nazari. Ka ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Ya san bai halarta ya aikata tayin nata ba, amma idan har gaske Zubaida za ta aure shi a karo na biyu, zai so auren nata ya mutu cikin gaggawa. Da haka sai yake ganin tunda ba su kalaman ba za su dinga yi ba, sai dai fatan Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Sabina duk ta shiga damuwar rashin zuwan Sunusi ya ɗauki yara. Dan baba ya ce ba za su kwana masa a gida ba, gashi yanzu har an yi sallar isha'i.
Kuma ba ta son sake kiran Sunusi, tunda da ta ji kamar yana cikin yanayi mara daɗi. Kuma ko ba haka ba ma, idan ta takura ya zo ya ɗauke su, zai kamar iyayenta ba su damu da 'ya'yan ba ne. Wajen 8:30 sai ga kiran nashi. Ta ɗauka da sauri ta gaishe shi ya amsa. Ya ce, "Sabila, ki yi haƙuri, ɗazu na ɗaga miki murya ko?" Ta yi mamaki, wai yau ita Sunusi yake ba haƙuri don ya ɗaga mata murya? Ba ma zagi ko dukan ta ya ba fa. Murmushi ya ƙwace mata, ta ce, "Ai babu komai, fatan kana lafiya." Ya ce, "To ina fa lafiya ba kya kusa? Dan Allah ki tausaya min Sabila. Kin ga na susu ce, yanzu ma cancanta da nake miki ba na saki Karime." Mamaki da murna suka kama ta lokaci ɗaya. Ta ce, "Ka sake ta kuma?" Ya ce, "Wallahi kuwa. To ai Sabila, ni yanzu duk wanda zai nuna baya sona da ke, kowa shi sai na fito da shi. Wai matan daga faɗa mata zaki dawo ɗakin ki sai ta fara kumbure kumbure, wani zaɓa ko ita ko ke." Sabila ta katse shi da faɗin, "A haka ta ce, lalle ta samu sake. Ta zo ta gama tare kuma har ta yi zaton zaka zaɓe ta?" Ya ce, "Ƙyale ta da ƙiƙiya shegiya baƙar mummuna mai ƙira samudawa. Ni wallahi na rasa me na gani a tare da matan nan ma. Ina da mace kamar ke, Sabila baby girl, amma na hango ta Karime. A nan take na ce mata ke na zaɓa. Ta ce to sai dai na sake ta. Nan kuwa na ce to ta haɗa kayanta ta bar min gida ta tafi gidansu." Sabila ta yi dariya jin daɗi ta ce, "Alhamdulillahi, Allah ya sa dai ta kwashe kayanta kafin na dawo. Ai har kujeru zan yi insha Allah ko sakanni." Ya ce, "Ai har ma ta kwashe, cewa ne ko cokalinta ba zai kwana a gidana ba." Sabila ta ce, "Allah raka taki gona, ta je can wani ya kwasa kuma. To yanzu da bata nan kin ga ai ba na kwashi yara ba, ki ba su su kwana a nan ɗin kawai." Ta ce, "Ai da ma kam, da Allah yaushe zaki da Sabila, yaushe za a gama batun nan ne? Ni fa sadaki na yana hannuna. Kuma za a ɗaura ni a shirye nake, na gaji da kewarki. Ni ban san ta yadda zan shawo kansu baba ba." Haba Sabila, ba mun tsara komai ba. Ki cije kawai ki tauri. Duk wutar da za su baki karki da bebi na. Taka ne kawai za su rabu da mu. Sabila ta ce, "To insha Allah." Ya ce, "Kin kwashe kayan ki fa duka Sabila. Iya ko tabarmar da zan kwanta a kai babu. Sai na shimfiɗa kayan sakawa ta." Da damuwa ta ce, "Haba dai, ta ya za a yi haka ta faru?" Ya ce, "To ya zan yi? Maƙota zan aika su ara min bargo? Ko tsarki da alwala fa da fiye wata nake yi. Tunda ko buta babu. Wanka gobe sai dai na je gidan wanka na yi." A gaskiya, kuma tunda har gani, ai hakan bata kama ka ba. Yanzu ka zo karɓi bargona da 'yan abubuwan da zaka buƙata. Ya ce, "To ga nan zuwa." Ta tashi ta ɗauko manyan bargunanta guda biyu, ta ɗauki fulo ta ɗora a kai. Ta ɗauko tabarma, sannan ta fito tsakar gida ta tarar da Umma tana zaune tana jin rediyo. Nan ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Da ta fito sai ta wuce da ita ɗakinta. Ta ɗauki bokitin da ke ƙofar ɗakinta ta jefa butar a ciki. Ta saka tsintsiyar shararta, ta riƙe ƙugu tana tunanin sai me kuma. Sai randar ruwa, ta faɗa a ranta. Sai kuma ta ga Umma za ta yi saurin gano ta. Tunda bayan ta kwaso kayan nata a tsakar gida aka ajiye randar ruwanta. Ya ma za ta da ruwan ciki in ta ce za ta ɗauka. Ta nemi waje ta zauna, can an jima sai ta ga kiransa. Ta ɗauka ya ce mata yana ƙofar gida. Ta leƙa tsakar gida, Allah ya taimake ta Umma bata nan. Ta kwashi kayan nata da saurinta ta yi waje. Sunusi bi kayan nata da kallo ya ce, "Duka wannan Sabila?" Ta ce, "Karɓi ka tafi kar wani ya ganka." Ya ce, "Kora ta kike yi?" Ta kalle shi ƙuri kafin ta ce, "Fuskar ka ta kumbura, menene ya same ka?" Ya ce, "Na ce miki bani da lafiya ai, tunaninki ne ke neman ya susuta ni. Dan Allah ki dawo gidana." Ta ce, "Insha Allah komai zai wuce sai da safe." Ya ce, "Allah tashe mu lafiya." Tana shiga gidan sai ta ga Umma zaune a inda ta ganta ɗazu, ta ce, "Sabila, daga ina kike? Yaushe kika fita daga gidan nan?" Ta ce, "Yanzu da ne, ban daɗe ba ma." Ta ce, "Wajen wa?" Ta ce, "Baban su Amal ne ya zo." Sai da suka yi bacci zai zo? Daga can cikin ɗaki baban ta ce, "A tashe su, a tashe su, tafi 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 yanzu." Sabila ta ce, "Ba fa ɗaukar su ya zo yi ba." Umma ta ce, "To uban me ya zo yi?" Ta ce, "Dama cewa ne ya zo ya karɓi ‘yan abubuwan da zai buƙata tunda ya saki matarsa." Umma da mamaki ta ce, "Ban gane abubuwan da zai buƙata ba." Ta sunkuya da kai ta ce, "To ai matar ta kwashe kayanta, yau ba shi da inda zai kwana, shi na ba shi bargo da fulo." Umma ta ɗauki salati ta dire ta ce, "Kika ba shi bargo? Sabila, anya kanki ɗaya kuwa, anya ba asiri yaran ne ya miki ba?" Ta shige ɗaki hawaye na sako mata. Shimfiɗa ta wa yaran nata ta kwantar da su. Haka suka daɗe suna waya kafin ta yi bacci. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.